Ƙarshe, kafin mu rufe, akwai maganganu da suke faruwa a social media, musamman abin da ya shafi maganganu da ɗaya daga cikin gwamnonin Arewa, gwamnan Neja, Alhaji Umar Bago, in na faɗi sunansa daidai, wanda ya yi waɗansu kalamai waɗanda duk wanda ya saurari kalaman akwai kurakurai a ciki, wanda waɗannan kalamai ƙwararren ɗan siyasa wanda yake kallon al'ummar da suka zaɓe shi a matsayin duka kowa na da ‘yanci. In na ce kowa na da ‘yanci, ma'ana ina nufin kowa na da haƙƙi a kan shi wannan shugaban, ba zai irin kalaman da gwamnan Niger ya yi ba. Na farko, gwamnan Niger bai yi wa waɗanda muke zargi a kansu ya yi maganar, musamman ahli sunna, bai musu kara ba. Wanda ya sana ce bai wa ahli sunna kara ba shine ahli sunna su ne mutanen da suka tsaya suka fito ƙarara a fili a bainar jama'a, kai da fata, suka nuna suna tare da gwamnatin APC miliyan bisa miliyan, ba ma 100% ba. Ba na jin cewa a cikin manyan malamai na kowane ɓangare a Najeriya, Ƙadiriya ne, Tijjaniya ne, in ma akwai wata ɗariƙar kasata a ciki, ba na jin akwai manyan malaman da suke shan zagi da tsinuwa irin malaman Ahlus Sunna, kuma akan gwamnatin APC. Wanda ko daɗewa ba a kwanan nan an kukkunduma wa ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa tsufa cikin malaman Ahlus Sunna, ba don komai ba saboda takarar Bola Tinubu ta Muslim Muslim ticket. Duka yanzu ba ina maganar daidai malaman suka yi ko ba daidai suka yi ba, amma dai almuhim ya kamata gwamnan Naija ko don wannan yi wa Ahlus Sunna kara, amma sai bai ga haka ba. Wanda Ahlus Sunna, billahi allazi, su ne, wallahi su ne gwamnatin ku. Idan babu su, wallahi gwamnatin ku ta tambaɗe ma tuntuni. Har yanzu manyan malaman Ahlus Sunna, musamman irin su Malam Sani Yahaya Jingir, su suke ba gwamnatin ku kariya. Ko da daidai, ko da wannan Malam Sani Yahaya yayi daidai, bai yi daidai ba, wannan ba shi nake magana ba, amma har yanzu yana nan akan bakansa, bai sauka daga kan bakansa ba na goya gwamnatin ku baya. Kai da a matsayinka na wanda in ka je gaban Tinubu har kusan sujada kake yi saboda ƙaunarsa da kake nunawa, yau waɗanda suka ba da mutuncinsu saboda takarar mai gidanka su kake ciwo mutunci. Ai ko shakka babu, gwamnan Neja baka yi 'yan Ahlus Sunna adalci ba. Kuma na yi mamaki, amma ban yi mamaki ba, ya kamata mutane su sani, wato gwamnonin Arewa suna yin wani abu, sun hana mu tsaro da gangan, waɗansu daga cikinsu kuma da hannunsu. Sannan duk wata suna karɓar naira biliyan 700 zuwa biliyan 800, in ji gwamnan Imo, ba in ji ni ba. Amma sun kasa nuna wa mutane abin da suka yi da wannan biliyan 700 bakwai bakwai da suke karɓa duk wata tun daga ran da aka janye tallafin man fetur. Haka gwamnan Imo ya faɗa. Ku da kun kasa ba mutane tsaro a lokacin da, wato in na fahimci abin da gwamnan Neja yake nufi, gwamnan Neja ya kasa ba da tsaro a Niger, amma yanzu yana so ya beating intelligence ɗin mutane, saboda haka sai ya dawo a yanzu yake so ya kare Salatul Fati. Yo, kai da ka kasa ba wa jihar ka tsaro, kuma a yaushe ne zaka taho ba wa Salatul Fati tsaro? Zaka taho tsare Salatul Fati? Tsare Salatul Fati aka zaɓe ka kai? Farko abin da aka zaɓe ka dan shi shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan bai samu ba. Amma a yau wallahi ni na san ko da masu Salatul Fati din ma, duk mai hankalin cikin su wallahi baya buƙatar ka tsaya kare mai Salatul Fati ɗinsa kamar yadda yake so ka kare man rayuwarsa. Wanda Niger ɗin nan tana ɗaya daga cikin guraren da 'yan ta'adda suke cin karensu babu baka a arewa, amma tsaro bai gama tabbata ba. Gwamna ya je maganganu har da na kabilanci, duk wanda ya saurara zai ji, kamar yadda wasu a yanzu nan suna tuhumarsa da wannan, suna tuhumarsa da cewa ya zo yi magana kan kabilarsa, ya ce shi ba Fulatani ne, kaza kaza, duk ya yi maganganu irin waɗannan. Sannan ƙarshe ka zo kana kare Salatul Fati. Ai iya ƙarshen abin kunya kenan, ka kasa kare rayukan ƴan ƙasa, ƴan garinka da kake mulka a matsayinka na gwamna, ka kasa haɗa kai da federal government, kai mai yiwa ka kawo wa jihar ka tsaro a daina kashe al'umma, kawai ka buge da kare Salatul Fati. Duk wannan mu yanzu ba wannan ba. Shin Ina biliyan 700 da ake ba gwamnonin arewa, wanda ake ba ku ƙarƙashin cire subsidy da aka yi? Me kuka yi? Da kwaikwayo shine za a zo abinda waɗannan gwamnonin fa suke wa mutane. Daga wanda zai zo ya irin maganar da gwamnan Neja, sai wanda zai zo sai ɗauko rigima tare da gwamnansa da ya gada, don sun raina mutane. An ba ku waɗancan kuɗin, ba mu ga aikin da kuka yi mana da waɗancan kuɗin ba, kuma wai sai ku buge kuma da yin maganar addini. Kuma ni a shawarce, wallahi wannan gwamnan in zai ji shawara ta, mai baka shawara ɓangaren addini ya kamata ka kore shi, dan bai da amfani. In kana da mai baka shawara ɓangaren addini, ko dole ya kamata ka kore don bai da amfani. Sannan duk malaman da suke baka fatawa, malaman da kake tare da su, wallahi ba masoyanka ba ne, makiyanka ne. Domin a yadda na fahimta, ba su taɓa nuna maka cewa Salatul Fati ɗin nan wani salati ne wanda bai da alaka da addinin Musulunci ba. Nuna maka suke salatin, wai kai tukunna ma bara mu tambayi gwamnan Neja, wai a zamanin ka Salatul Fati daga Annabi ne? Wallahi in dai nuna maka suka yi Salatul Fati daga Annabi ne, sun gama cutar rayuwarka. Salatul Fati wani ne fa kurin ya mafarki fa yazo ya ce fa zai zo fa yi magana Salatul Fatin nan fa ba ta da alaka da Annabi. Ba kai rikici kan kare salatin Annabi, salatul Ibrahimiyya wa gwamnan Neja, amma yau ka fito kana rigima kan Salatul Fati, kuma ka zo ka cakuɗa maganganu guri ɗaya. Ka zo kai maganar Lakurawa, kai maganar masu kafurta mutane a masallatai. To muƙaddara, shin wai a nufin ka Lakurawan ne ke kafurta mutane a masallatai? Idan Lakurawa ne, dama a garinka a Neja dama Lakurawa na da masallaci? Ya kamata kowa ya tambaye shi. Ai tambayar da ya kamata dama a gwamnan Neja kenan, Lakurawa na da masallaci a Neja? Shine tambayar da ya kamata a masa. Idan Lakurawa na da masallaci a Neja, ya aka yi suka samu? Ko a 'yan Izala su ne Lakurawa? Wannan tambayar da kamata a masa. Wanda ko shakka babu, a Naija ɗin nan akwai 'yan Shi'a, waɗanda 'yan Shi'an nan fa kowa ya ga abin da ya faru zamanin Buhari fa, tarewa Chief of Army Staff hanya suka yi fa, aka yi artabu da su, sun so inda sun samu sake ma su kifar da gwamnatin Najeriya a wancan lokacin. A domin mutanen da suka tare Chief of Army Staff gaba ɗaya, in sun samu dama suka kifar da Chief of Army Staff, me ya rage kuma? Fadar shugaban kasa kawai za su tafi. Billahi allazi, da sun ci ƙarfin sojoji, wallahi sun yi juyin mulki. Mutanen da suka yi yunkurin juyin mulki zamanin Buhari, ga su a garinka. In aka suka tashi wannan muhadarar su, suka tashi wannan kewayen da suke yi Neja, musamman ɓangaren Suleja, ba shiga ba fita, amma su baka kira, baka yi magana su ba. Su yan zaman lafiya ne. Ga yan Kalakato, 'Yan Tatsine da suka cika garinka, waɗanda Mai Tatsinan nan, in baka sani kai ba za ka gaya mutane baka san abin da Mai Tatsine ba. Har yanzu ta'addancin da Mai Tatsine a Kano ba a iya ƙididdige mutane nawa ya kashe ba, mutane nawa suka mutu ta dalilinsa. Amma ga sunan 'yan Kalakato, ga sunan a garinka, duk baka yi magana su ba. Sai ka zo kana magana akan cewa yana kafurta mutane. Ah, to kai yanzu bara an tambayi gwamna, shin arna ba kafirai bane? Kiristoci musulmai ne, kafirai ne inji Allah. Wanda duk ya ce Annabi Isa dan Allah ne, Allah ya ce kafiri ne, da Hausa kuma arne kenan. Wanda duk ya ce Allah ɗaya ne cikin uku, Allah uku ne, shi ma Allah ya ce kafiri ne. Bara mu baka aya. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah a wani guri ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu bunu Maryam. Mu ne muka ce musu kafirai? Allah ne ya ce musu kafirai. Sannan 'yan wahdatul wujud, 'yan Tijjaniyan da suke rai kowa Allah ne, kafirai ne. Domin in dai wanda suka ce Allah uku ne Allah ya ce musu kafirai, to wanda ya ce kowa Allah ne arne ne ƙarƙashin waɗannan ayoyin. Ya za a zo a dinga irin wannan abubuwa? Ya za ku zo ku kasa wa mutane tsaro, kawai sai ku zo ku nemi ku beating intelligence ɗin mutane? Kuma wannan gaskiya muke faɗa muku. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu kare addinin mu, kuma za mu kare aqidar da muke kai. In ya so mutum in ya ga mun faɗi magana da bata yi masa ba, iyakaci in akwai kana da abin da ya wuce ɗauri, in kana da yadda za ka yi da mu kai, amma ba daidai bane haka kurin ka zo ka haka kurin ana zaune kalau. Kuma abin mamaki, shi wannan gwamnan fa ya zo yana magana kan Shehu Usman Dan Fodiyo. Wallahi ka ci mutuncin Shehu Usman Dan Fodiyo. Shehu Usman Dan Fodiyo fa har littafi yake da shi, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, akan biɗa, yawa biɗa ka littafi guda yayi akan yawa biɗa kaca kaca. Amma yau a matsayinka na wanda kai ka fito don kare Shehu Usmanu, a faɗar ka wanda ya mutu yana ƙoƙarin tabbatar da sunna, a yau kai a matsayinka na wanda kana maganar kamar wai a daina zagi, to ai in an dai ko dukkan Naija an daina zagin Shehu Usmanu, to ai kai nan gurin ka ci mutuncin Shehu Usmanu a wannan gabar, domin ka zo kare Salatul Fati. Me alaƙar Shehu Usman da Salatul Fati? Kuma na rantse da Allah, duk wanda ya kai shekaru kamar na mai girma gwamnan Neja, a sunansa ba a karanta Salatul Fati ba ka ɗaurin auren babansa. Duk wanda ya shekaru irin nashi.
Babu, ba a karanta Salatul Fati ba a sunansa ko kuma a ɗaurin auren. Shi kansa wanda ya zo da ɗariƙar Tijjaniya ɗin da Salatul Fati take ciki, shi ma sanda aka yi ɗaurin auren babar wanda ya zo da Tijjaniya ba a karanta Salatul Fati ba. Haka ran sunansa shi ma ba a karanta ba. Sannan in ka ce Salatul Fati har wani abu ne wanda wai an karanta shi a ɗaurin aure ko raɗin suna wata tsiya ce, to Kiristocin garin ka duka mutanen banza, duka su gaba ɗaya ɗaurin auren su bai yi ba da suka yi a church. Sunayen da aka rarrada musu a church bai ba. To wannan Kiristoci kaza ga na garinka, Kiristocin garinka su kaza, me kake nufi? To ko kana nufin iya musulmai ne kurin wannan ka'ida take akan su? Saboda haka dole ka kori mai baka shawara ɓangaren addinin Musulunci, bai san aikinsa ba. Malaman da suke zuwa fadar gwamnati suke baka fatawa gaba ɗaya ba su da amfani, dole ka kore su. Domin sannan waɗanda suke rubuta maka jawabai, waɗanda suke tsara maka magana in zaka cikin mutane kafin kai magana, su ma ba san aikin su ba. Ya zama maka wajibin kana son zaman lafiya da al'umma ka kori wa'annan, su ma ba san aikin su ba. Mu gaskiya za mu gaya maka. In kuma ka ce a'a, waɗannan abubuwan haka ne ra'ayinka, haka zaka ci gaba da yi. Dama na taɓa magana kan wannan bawan Allah fa, gwamnan nan na taɓa magana a kansa, na cewa mutane gwamnan ne lokacin da ya fito ya nuna cewa zai duk wani masa, ya nuna cewa sai an yi rijista, sai an zo an tantance duk wanda zai wa'azi a Niger. Tsaro ya gagara, amma yanzu wa'azi ne za a tantance. Yanzu kana nuna wa duniya cewa 'yan ta'addan musulmai ne suke yin ta'addanci, waɗanda ba musulmai ba sa ta'addanci. A lokacin da a garin ka kai niyyar buɗe, kai niyyar yin hukumar Hizba, muka ji labari kishin kishin, in ma dai ƙarya ne, kishin kishin ya fito za a yi hukumar Hizba a Niger, Kiristoci suka dinga mitar wannan a kan reshen ɓangaren kan reshen Niger, suka fito suka yi kutun kutun, suka ce ba su yadda ba, ba za a yi Hizba ba. Haka lokacin da aka sace Kiristocin nan 'yan makaranta a Niger kwanaki, haka muka dinga jin ana takaddama tsakanin wannan tsakanin rundunar 'yan sanda da jami'an tsaro da su waɗannan mutanen, saboda ana tsammanin sun aikata wani rashin gaskiya a wannan rintsin. Dukan su waɗannan 'yan zaman lafiya ne. Sannan ba mu ji sanda kake ba da umarnin a rufe maka church ba, sai ka zo kana ba da umarnin a rufe maka masallatai. In an zo an ce mutane ka to dama duk wanda aka ce kafiri karne ne, kuma ba wanda ya isa ya hana mu cewa kafiri kafiri, wallahi babu ɗan da ya isa. Saboda haka in kai ka karanta ayar Qur'ani, mu ba za mu karanta ta ba. Ya rage naka kuma ka akwai malamai waɗanda akan maganganun da ba su kai namu ɗin nan ba duk sun bar duniya an kashe su. Mu ma in mun bar duniya, billahi allazi gaba muka ca imanin mu. Saboda haka wallahi a taba addini, wallahi sai dai in ba mu rayi, wallahi sai dai in ba mu da rai. Kuma jama'a kwantar da ba wannan duk maganganun da yake faɗa maganganu ne na promoting yan biɗa a garinsa, maganganu ne na rashin adalci, maganganu ne na nuna wa Ahlus Sunna ba su isa ba, ba su kai ba. In suna da abin da za su yi, kuma ranar zaɓe, billahi lazi in baka janye waɗannan kalaman naka, wallahi ran zaɓe zaka gani a ƙwaryarka. Wallahi za mu nuna maka cewa wallahi mun isa, ba ma wai a garin ka ne ba, wallahi a fadar, wallahi zaɓen shugaban ƙasa ma wallahi mun isa mi wani abu, wallahi ba zaɓen gwamna ba. A haka kake so a baka director campaign kamar inda muka je ana faɗa a kwanakin can da daɗewa? A haka ne? To ai kai ƙoƙari ma ka kawo Niger. Saboda haka mun faɗa, Salatul Fati ƙarya ce, ƙarya.